Ina jin ka.
Yanzu kai shi kenan har abada, wai kai a zatanka kai kaɗai kawai na ba a duniya kake cara maka kullum sallama ɗaya huɗu biyar shida bakwai a cikin gidan nan kullum sai an mun safe da dare. To wallahi ka kiyaye kanka, ni ba ɗauka ba kullum kai na cikin caji yake. Me kenan haka?
Shi ɗin yana sa a yi masa aure.
Shi wa?
Shi masta ne.
Da wannan ka zo kuma? To lokacin bai yi ba.
Mai gida.
Na aure ne.
Mai gida. Ka ɗan saurare ni.
Ina ji.
Maganar da yaron nan ya zo da ita.
To.
Wato ya kamata a ce haka ɗin da ya zo da shi an sa masa.
To. To shi kenan.
Kaga maganar auren nan? Wato ita za ta ƙara samu masa da nutsuwa.
To, haka ne?
To kullum ba fatan nutsuwarsa muke yi ba.
A'a, ai ba musu ne muke ba, to ki masa.
Ba haka ba ne mai gida. Ba haka ba ne.
Ki mar.
Ba haka ba ne, maganar da abin da ya kamata kenan a yi. Kai kuma dan Allah ka dinga tausaya mahaifin nan naka.
Gogo.
Ki mar.
Gogo, leave am, leave am, leave am, leave am, gogo. So, take note.
To.
Duk abin da ya biyo baya kar ka zargi kowa, ka zargi kanka.
Me yasa kai wai kake irin wannan rashin mutuncin ne yi? Me yasa baka da kan gado ne?
Zargi kaina.
Kai haƙuri mai gida. Kai haƙuri.
Zargi kaina.
Kai haƙuri.
To ai wannan kalmar da ke ga ita ce nake na ta.
Haƙurin ne. Ai haƙuri.
Za ki gama haƙuri da kuma abin da ya faɗa.
To yanzu za mu je mu ɗauko wani ne mu ce shi ne namu. Tun da shi Allah ya ba mu ya zami da shi.
Wannan?
Mai gida ka dinga haƙuri.
Wannan?
In Allah ya yarda.